Haƙiƙa zuciya ta kasance maɓoyar dukkanin sirrika, haɗi da ƙudure-ƙuduren rayuwa irin na ɗan adam. Amma ta gaza wajen ɓoye abu guda ɗaya, shi ne so. Domin kuwa a lokacin da take yunƙurin ɓoye shi, to a wannan lokacin kuwa fuska ke ƙoƙarin bayyana shi ga wanda take so. So tamkar haske ne a cikin duhu wanda baya ɓoyuwa, da zarar ya samu gurbi a cikin zuciya kuma yake ƙoƙarin mamaye ta a cikin taƙaitattun daƙiƙu in har ya samu kulawa. Haka zalika so tamkar hasken rana ne wanda ke ɓulla ko ta ina ba tare da an yi masa shamaki ba, kuma sadaukar da shi zai fi kyautuwa ne ga wanda ya san muhimmancinsa. So tsiro ne da ke yaɗuwa a cikin zuciya har ma da sassan jiki baki ɗaya, kuma a dalilinsa jarumai sukan zamo raunana. Haka zalika masu rauni kuma kan zamo jarumai. Farin ciki na wanzuwa ne a yayin da masoyi ya riski mai son sa na gaskiya. So tamkar akala ne wanda ke sarrafa zuciyar duk mai yinsa. Haka zalika bai duban cancanta ko kuma dacewa, domin kuwa makaho ne. Wanda ya kamu da ciwon so baya jin kowane irin amo a kunnensa, ballantana a kiransa ya waiwaya. So tamkar rijiya ce gaba dubu, tsalle ɗaya na iya jefa ka cikinta, amma tsalle dubu ba zai fito da kai daga cikinta ba. Kibiyar so, silke ko ma garkuwa ba sa hana ta shiga jikin ɗan adam. So na iya zama cuta, kana so na iya zama waraka ga mai yinsa. Yawan saƙa da su'ali ba sa gushewa a zuciyar wanda ya afka komarsa. So tamkar makullin buɗe wani dausayi ne mai sanya zuciya farin ciki, ko kuma ya zama musabbabin damuwarta. So yana da zurfi game da faɗin da ya zarce nazarin manazarta. Son masoyinka kuwa a koda yaushe shi ne dacewa. Ƙoƙarin guje masa kuwa na iya zamowa da na sani. Yin uzuri ga masoyi haɗi da kyautatawa yana ƙara wa masoya ƙwarin gwiwa wajen riƙe alƙawarin junansu. Ina da burin samun 'ya ta gari mai kyawun ƙuduri wadda za ta sa ni yi alfahari. Ku ci gaba da sanya wa zuciyoyinku aminci da kuma ƙaunar juna, sai zaman lafiya ya wanzu a ko'ina a faɗin duniya. Yusuf M. Harun ake kirana.